Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasu daga cikin wasanni da za a fafata a ƙarshen wannan mako ƙwarai da gaske. Tunda mun sani cewar a birnin Madrid akwai wasan hamayya na birnin Madrid, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta karɓa kuncin Atletico Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Wasa ne wanda jerin ƙungiyoyi guda uku a gasar La Liga waɗanda suke fafutukar neman lashe wannan gasa duka makomarsu tana nan a cikin wannan wasa, rayuwarsu tana bakin layi dangane da wannan wasa da jerin ƙungiyoyi guda biyu kacal za su murza a gasar cikin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi wannan wasa da Real Madrid za ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid insha Allah. Kafin kuma daga bisani da sauran jerin bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban, musamman ma wasa da Manchester United ta haye rijiya da baya ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Tabbas sun doke Leicester City, amma kamar yadda mai horo Ruud van Nistelrooy ya faɗa, ba wai an doke su ba ne a mintin Sir Alex Ferguson, a'a, an doke su ne a wannan wasa a mintin wato na'urar VR kamar da mai horo sun ya bayyana. Za mu tsinduma cikin wannan kara muga shin ya aka mai horo Ruud van Nistelrooy ya ba da wannan ba'asi a daidai wannan lokaci, kuma ya aka yi Manchester United bata samu nasarar doke Leicester City cikin kwanciyar hankali ba har sai da wannan wasa ya kai ta ga matakin wankin hula ya kai ta dare kafin ta samu nasarar doke ƙungiyar ta Leicester City da ci 2-1 a wannan wasa da suka fafata. Bayan nan ko za mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su, duba da cewar jerin ƙungiyoyi irin su Manchester City na shirin tunkarar Lyon Orient a gasar cin kofin FA Suma, Chelsea na shirin tunkarar Brighton. Akwai bayanai ƙwarai da gaske a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi baki ɗaya. Za mu tsinduma sansanin Barcelona, dan nan ma akwai bayanai dangane da tawagar jerin 'yan wasan ƙungiyar, musamman makomar Frenkie de Jong a wannan mataki. Saboda da alama mai horaswa Hansi Flick ya ga wani abu da ɗan wasa Frenkie de Jong yake ɗauke da shi na musamman wanda yake buƙatar sa a cikin togar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, har yake buƙatar mahukunta cikin ƙungiyar su ƙara matsa ƙaimi domin ganin cewar an sabunta kontragin ɗan wasa Frenkie de Jong a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Muna da bayanai daga cikin sassanin Arsenal ƙwarai da gaske, ƙungiyar da a daidai wannan lokaci take ƙasar Dubai. Ana nan ana atisaye a sassanin atisaye na NES a wato babban birnin Dubai ɗin kenan, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar. Akwai bayanai kan raunukan jerin 'yan wasa, musamman Gabriel Martinelli a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal. Ko shakka babu, idan ka kasance tare da ni, duka waɗannan bayanai za mu tsinduma cikin su ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewar mun warware maka bayanan, mun kuma warware zare da aba tare da rarrabewa tsakanin aya da tsakuwa a wannan mataki dangane da jerin wasanni da ma sauran bayanai da muke ɗauke da su ƙwarai da gaske daga sassa daban-daban a faɗin duniya dangane da jerin togar ƙungiyoyi da kake goyon baya insha Allahu a wannan mataki. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu tsinduma. Amma kafin sannan, baban gida Dida, tabbas saƙon ka shigo kuma muna godiya 100% a daidai wannan lokaci. Eh, ana shirin tunkaran wasanni, musamman wasan hamayya na birnin Madrid, wanda Barcelona ita ma rayuwarta yana bakin layi. Baban gida Dida ya ce a tsawaita bincike saboda wannan sakamako, duk abin da ya faru a wasan ribar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ne, karawar Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu. Amma kafin sannan, mu fara tsayawa a birnin Manchester, mu dubi wasa da Manchester United ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Muna iya cewa United ta samu nasara, dan kamar da mai horo sun yi bayyana, sun samu nasara, sakamako ne mai kyau, amma rawar da suka taka ba rawa ba ne mai kyau kamar da mai horo sun yi bayyana, wanda a wannan kakan United ta koyi wani ɗabi'a mummuna, musamman tun daga zuwa Ruben Amorim zuwa yanzu. Mintuna 45 ɗinsu na farko kullum gwagwarmaya suke tun kafin zuwan sa ina ga dan ana maganar kusan yanzu wasanni 20 kenan. Manchester United wasa ɗaya ne kacal ta zura ƙwallo a mintuna 45 na farko, shine wannan bugun da kai sai mai tsaron gida da Bruno Fernandes ya zura a karawansu da Brighton a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Bayan nan duk sauran wasannin sai an da daga hutun rabin lokaci, sai an da daga hutun rabin lokaci suke taka rawar gani a cikin jerin wasannin. A wannan karan ma abin da ya faru kenan gaskiya. Dan United gwagwarmaya ta yi a mintuna 45 na farko, kamar yadda suka daba saba dama idan suna gida, kamar yadda ka sani gwagwarmaya suke wajen ganin cewar sun taka rawa a cikin waɗannan jerin wasanni da suke murza a gaban magoya baya. Ni dai a tunanina na ɗauka idan kana gaban magoya bayan ka ne hankalinka yake kwanciya, kake taka rawa ta hanyar da ya dace, kake samun nasara a wasa, ka kuma taka rawan da zai gamsar da su har su ji daɗin dawowa gobe domin su kalli wannan tawaga. Amma Manchester United ita magoya bayan ta a gaban su ne jerin 'yan wasan suke gwagwarmaya. Ban sani ba ko matsin lamba ne Na cewar magoya baya suna tsammanin wani abu daga gare su, su kuma ba su shirya bayarwa ba, ko a'a suna jin ba sa samun kwanciyar hankali ne ko kuma daidaito a cikin filin wasa a lokacin da suke fafata wasa a cikin zukatansu, shi yasa suke gwagwarmaya wajen ba da abin da ake buƙata. Abin ya jibanci bangarori daban-daban wanda zaka iya zama ka tambayi kanka kace to wai menene abin da yake damu waɗannan jerin 'yan wasa? Na manta rabon da ga sun taka rawa a filin wasa na Old Trafford kamar yadda suka taka a mintuna 42 a karawan da suka yi da Steaua Bucharest a gasar cin kofin Europa. Na manta saboda duk wasannin za su haye rijiya da baya ne kawai a gida hai. Ka tuna wasan su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton. Southampton fa tana mataki na 19 ne a teburin Premier lokacin da suka zo Old Trafford ɗin nan, amma duk da haka sai da suka wahalar da Manchester United na mintuna 78 kafin Amad Diallo ya zura ƙwallonsa na farko, shikenan sai Manchester United ta ƙwace wannan wasa. To a wannan garan ma kusan haka ne ba, amma duk da a hutun rabin lokaci abin ya bani mamaki sosai mako da mai horoswan ya yanke hukuncin cire dan wasa Patrick Dorgu, wanda ƙwarai ya nuna bajinta a mintuna 45 ɗinsa na farko, wanda mai horoson ya bayyana cewa ya saka shi kusa da shi ne saboda ya ci gaba da bashi wato bayanai dangane da yadda zai tunkari abubuwa a wannan wasa. To abin bai bani mamaki ba da na ji wannan bayani daga bakin mai horoswa Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ya cire Patrick Dorgu ya sanyo dan wasa wato Alejandro Garnacho a cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester United. Suka ci gaba da tunkaran wannan wasa, wanda shigan Garnacho ma daga farko bai nuna ya tasiri a wannan wasan ba, sai daga baya lokacin ne dan wasan ya shiga cikin wasan shi ma ya fara ba da tasa gudunmawar, ana tafiya yana ba da abin da zai iya bayarwa a cikin wasan, har aka kai ga matakin da ya ci gaba da haɗa tsiyo, ya ci gaba da haɗo tsiya ta wannan ɓangaren nasa. Dan duk lokacin da Garnacho ɗauki ƙwallo ya zuka lura zai ƙoƙarin shigan nan, in ya tafi zai saro ƙwallon ta dawo, babu kuma kowa da ake samu a wannan gurbi da yake da ƙwallon. Ban san wani irin mai lissafi mai horo sa Ruben Amorim muke koya masa ba gaskiya. Ban san masa ba, saboda da ya kamata a ce in har zai guda wa Garnacho din haka, to ya kamata a samu mutane wanda za a dinga tsintarsa a wannan gurbin. Karawansu da Liverpool irin abin da yake nan, ya saro wannan ƙwallon, Amad Diallo ya shigo zo gara ta azare. Kaga wannan wasan ma, amma kafin wannan wasan ma akwai wasanni da dama wanda ya yi irin waɗannan abubuwan ba sau ɗaya ba sau biyu, amma ba a samu mutane a wannan wurin wanda suke ɗaukan wannan ƙwallon. Kaga ƙwallo na farko da ya saro shine abin da ya taimaka wa Manchester United. Dan wasa Rasmus Højlund ya samu ƙwallon, Joshua Zirkzee a ƙarshe zura wannan ƙwallo a raga. Ƙwallon Joshua Zirkzee na farko kenan tun watan Disambar shekara ta 2024. Rabansa da zura ƙwallo tun shekarar da ta wuce na ga maka. Nace abin ya bani mamaki, shi yasa da ya tashi lissafa ƴan wasansa waɗanda suke taka rawa a gaban raga bai sanya sunan Joshua Zirkzee da ɗan wasan Rasmus Højlund ba. Nace babu abin mamaki a cikin wani minti guda yanzu. Na ƙara fahimtar abin ƙwarai da gaske a wannan mataki a cikin sansanin Manchester United. To bayan wannan ƙwallo daga nan United ta ƙara shiga cikin wannan wasa da kyau ne gaskiya. Bruno Fernandes maganar gaskiya shine gurbin da Ruben Amorim muke saka shi ba ta aiki yanzu tsakani da Allah. Ko Kobbie Mainoo da aka cire aka saka shi ƙara gaba yanzu, dan wasan ya fi ba da guduma a wannan gurbi da Bruno yake buga akan shi Bruno. Bruno in aka saka shi a wannan gurbi yana barin Manuel Ugarte ne kawai da aiki a gabansa, in ga maka. Aiki ja, kowa in ya tashi hauragiyarsa wajen Manuel Ugarte suke zuwa, saboda Bruno baya ma zama shi inda ƙwallo ne zaka ga yana sakowa saboda yana ƙoƙarin haɗa wasu abubuwa. Amma idan ba ƙwallo, Manchester United ba ta gane lissafin da ko na minti guda tare da Bruno a tsakiyar filin wasa. Wannan gurbin Casemiro ne kamata ya shiga. In ba Casemiro ba a ɗauki Christian Eriksen a bashi dama, saboda shi zai iya buga wannan gurbi dan ya iya riƙe ƙwallo a buga ta kusa-kusa. Amma Bruno ko da yaushe ka san halinsa shi. A je gaba ne kawai, a je gaba. Shi yasa wannan ƙwallon da ya saro wa Harry Maguire dasa da ka ba abin mamaki ba ne ko na minti guda in dai har ka san waye Bruno. Bruno ko a ina kake, in daga ƙasar Ingila zuwa Najeriya ne zai iya saro maka ƙwallo ka dasa ta da ka ba ruwansa. Harkansa ne ya ƙware a kai. Yawa, amma kuma ya kamata mai horoson ya tsaya dubi gurbin sa dan wanne yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke ba Manchester United damuwa ƙwarai da gaske a wannan mataki, a wannan kakar, a wasanni da suke fafatawa. Gashi dai Bruno ya taimaka ƙwallo mai kyau, ƙwallo mai nagarta, ƙwallo mai amfani da ya saro wanda Harry Maguire ya dasa ta da ka a raga a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City. Sun dasa ƙwallo a raga da ka'e shikenan, amma mu koma ba'asi da mai horas da 'yan wasan Leicester City Ruud van Nistelrooy ya ba da dangane da Manchester United. Yace ba wai an doke su ba ne a mintin wato Sir Alex Ferguson ba, kamar yadda Turawan suke faɗa Fergie time, ba wannan ba ne damuwar su. Yawa, ya ce su an doke su ne a lokacin na'urar VR. Abin da ya faɗa kenan, an doke su a lokacin VR. Nace to magana ta gaskiya shine ko in ce a satar gida kai, an doke su ne a lokacin satar gida. Abin da ya faɗa kenan. To wannan idan muka dubi ƙwallon da Manchester United ta zira, satar gida ne kawai, maganar gaskiya.
Harry Maguire ya shiga satar gida tsilin dim in ga maka. 'Yan wasa uku a cikin satar gida. Mutum uku a satar gida da aka saro wannan ƙwallon. Amma babu na'urar VR a wannan karawa saboda a tsarin gasar ba za a fara amfani da na'urar VR ba sai a zagaye na biyar. Wannan kuma zagaye na huɗu ne. To kaga shi yasa babu VR a cikin, shi yasa duk abin da ya faru da Leicester City bayan da suka iya haƙuri za su yi. An dasa musu ƙwallo da ka sun fita a wannan gasar, masu riƙe da kambun gasar sun ci gaba da jin zaransa a wannan gasa, wanda hakan ya tabbatar da cewa wannan shine karo na wato 10 da Manchester United ta shiga zagaye na biyar a wannan gasa na cin kofin FA cikin kakan wasa 11 da suka gabata. Kaga dai sun kai bantansa a wannan karan. Ruben Amorim duk da gwagwarmayar da yake fuskanta, ƙungiyarsa ta samu ta tsallake ta kai ga matakin da ake buƙatar ta kai. Bayani na gaskiya a wannan mataki shine wannan ƙwallon inda akwai na'urar VR da watakila har yanzu ana buga wasan, dan da tabbas za a je ƙarin mintuna, in kuma ba su zira ƙwallo ba ana iya zuwa wato bugun da kai sai mai tsaron gida a buga a buga muga wace ƙungiya ce za ta samu nasara, kuma a ƙarshe mu san inda zancen ya kwana ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Malam, kai ma ka sani United ta murza wasa, in su Roy Keane ba su yi magana ba to akwai damuwa. Roy Keane ya yi surutun sa ƙwarai da gaske, ya bayyana takaicinsa, ya bayyana rashin jin daɗinsa, ya yi zage-zagensa, ya ce ba su yi ƙoƙari ba ko na minti guda, kuma yanayin rawar da suka taka a wasan ma cewa shi ya bashi mamaki. Yau abin ya bashi mamaki kamar an saka masa wuta a jikinsa, kamar da Bature zai ce maka wai shocking, abin ya bashi mamaki a cewar wato tsohon captain ɗin ƙungiyar ta Manchester United. Yawan ga wuta yi. In ne ba sun daina yajin aiki, mun gode musu, an ba su abin da suke buƙata, alhamdulillah. Mun taya su murna, shikenan. Hankalin mu akwai kaga wuta yanzu bajauta ko ina gabas da yamma kudu da arewa. Sosai ma kuto shi ma Roy Keane ya bayyana rashin jin daɗin sa, ya ce kallon sa ma ko kaɗan baya ƙayatarwa yanzu. Nace masa ban ga laifin ka ba. Musamman mintuna 45 na farkon nan malam sai a hankali kawai. 45 na biyu sun yi yunkuri sun ɗan ƙara hanzari da buga wasan, sun ɗan sa jiki sosai, sun yi yunkurin saka abubuwa su faru, musamman ma bayan ƙwallon farko da Joshua Zirkzee ya zara, amma bayan nan malam kafin nan ka sai a hankali, sai a hankalin da kasan tsohuwar Vespa haka suke yanzu gaskiya. Kuma gashi a ƙarshe haye rijiya da baya ma sai da tallafi, sai da aka tallafa musu aka ɗan tuttura suka samu suka tura suka ture suka tsallake wannan rijiya da baya a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Bayani na gaskiya shine mai horas da 'yan wasan Manchester United Ruben Amorim ya bayyana cewa dole ne a wannan mataki kungiyarsa ta ci gaba da imani har zuwa ƙarshen wasa. Ya ce dole ne su ci gaba da taka rawa musamman idan aka zo ga matakin mallakar ƙwallo a cikin sassanin ƙungiya, saboda a wannan wasan ya ce sun riƙe ƙwallo ne amma ba su yi komai da shi ba. Mai horaswan ya bayyana cewar kungiyarsa ta ɗan inganta abubuwa a mintuna 45 na biyu inda yake sun ɗan sa hanzari a cikin lamarin tare da sauya yadda abubuwa suke tafiya a cikin wannan wasa, kuma hakan yasa suka samu wannan sakamako mai kyau a cewar mai horaswan. Amorim ya tabbatar da cewar sakamakon yana da kyau, amma rawar da 'yan wasansa suka taka ba shi da kyau ko na minti guda, inda ya bayyana cewar a wannan mataki baya so ya mai da hankali ne kan ceto kakar wasan Manchester United a gasa guda ɗaya akan wannan kofi guda ɗaya, inda ya bayyana cewa shi a ganinsa ba haka ƙwallon kafa take ba, kuma ba haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United take ba. Ya bayyana cewa a wannan mataki baya tunanin ƙarshen kakar wasa, saboda ƙarshen kakan wasa a nan ne za a murza wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA. Ya ce abin da ya damu da shi a halin yanzu shine wannan mataki da ake, kuma mataki shine abubuwa ba sa tafiya akan matakin da yake so, ƙungiyarsa ba ta taka gamsasshiyar rawa kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Ya ce dole su mai da hankali akan wasan su na gaba, dole su koma ɗakin atisaye su ci gaba da yunkuri na ganin cewa sun inganta abubuwa, inda ya ce suna da mako guda kuma dole za su ƙara shiryawa kafin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kamar da mai horo sun ya bayyana a daidai wannan lokaci. To ka ji bayanan mai horo sa Ruben Amorim da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Shi da kansa ya faɗa, ya ce dole ne su koma su inganta yanayin yadda abubuwa suke tafiya. Kuma bayanin da yana cewa baya ganin Manchester United akan matakin da za a amfani da kofi guda ɗaya a cito kakan wasanta, wannan ya ga maka menene mutumin da ke da aniyar yi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amma matsalar shine har yanzu babu kayan aiki, babu kayan aiki, babu kayan aiki a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ka san me, a wannan mataki mai horar da 'yan wasan Leicester City Ruud van Nistelrooy ya ce irin waɗannan hukunce-hukunce da ake yankewa a wannan mataki a duniyar ƙwallo, yake satar gidan abu ne wanda kowa gani ƙarar a fili. To irin wannan hukunci shine abin da ba za su iya manta da shi da wuri ba. Ya ce yana da matuƙar wahala a manta irin wannan abu da wuri kamar yadda mai horas da 'yan wasan Leicester City ya bayyana. Azan mai alƙalan wasan ne sun gaji da shirman da Manchester United da Leicester City suke duka. Shi yasa kawai suka bari aka tashi a wannan wasan hankali a kwance aka gama shi kowa ta gida. Magana ta gaskiya ni ma ban so a je ƙarin lokacin nan ba tsakanin da Allah, Allah ya sani. Kai mu tafi shagon ana ruwa Herbal Medicine mu ba su magoya bayan Leicester City su ɗan sha magani na.
Hawan jini in ya ɗan suke su shikenan. Yawa, da kwanciyar hankali za su samu wannan. Yawa, a nan kan baka da matsala ko na minti guda.
Tabbas sabuwar shekara ta zo, kuma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sabbin bayanai a sabuwar shekara domin ganin cewar ya tallafa maka ka taka rawa ta hanyar da ya dace, ka ci gaba da gudanar da rayuwanka ta hanyar da ya kamata. 'Yan kuɗaɗenka ƙalilan za su biya maka buƙata. Saboda a daidai wannan lokaci sabuwar shekara ne, tabbas sauƙi ya zo a wannan shekara domin ganin cewar an taimaka maka ka samu cikakkiyar lafiya ta hanyar da ya dace insha Allahu, da waɗannan magunguna da aka kawo na musamman, kuma magunguna masu nagarta. Akwai magunguna masu nagarta ƙwarai da gaske a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda ƙwarai da gaske cuta na basir ya kasance cuta ne da yake kawo matsaloli wa mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya, mutane suna gwagwarmaya da shi. Amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan karan ya kawo maka magani na musamman na wato wannan ba cuta ta basir, wanda idan ka sha shi ƙwarai da gaske kayi ban kwana da cutar basir insha Allah. Ko basir mai tsiro ne ko basir ɗan Kano ne, kowane irin basir kake fama da shi, in Allah ya yarda kana mallakan wannan magani na musamman daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kayi ban kwana da wannan magana ta basir gabaki ɗaya da yardan Allah. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman ma idan kana jihar Kano a kasuwan Kurmi a layin 'yan soso a wato Ama Plaza kenan. Ka je wannan shago nasu domin ganin cewa ka karɓi wannan magani na musamman, ko kuma a ko ina kake a faɗin duniya idan ka lalube su tabbas za a isar maka da saƙonka domin ganin cewa ka karɓi wannan magani ƙwarai da gaske. Kuma ba bayanin ya tsaya akan masu saya ba ne kawai domin ganin cewa ka sha ka murmure kawai ba, ko sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah ya za a baka waɗannan magunguna na musamman domin ganin cewa an taimaka maka ka murmure. Ba wai kan maganan basir kaɗai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba, akwai maganin sa na musamman na ulcer wanda ya kawo maka domin ganin cewa an taimaka maka ka yi bankwana da dukkan wani abu da ya shafi maganar ulcer gabaki ɗaya a rayuwanka. Kana mallakan wannan magani, ka riga ka kulle ƙofa a maganar ulcer gabaki ɗaya kirif. Ulcer kam kenan ka yi bankwana da ita da yardan Allah. Allah ya taimaki ka ka samu magani mai nagarta, kuma ba wasu kuɗaɗe masu yawa ba ne ba, kuɗaɗen ka ƴan ƙalilan ne za su biya maka buƙata domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan matsala ta ulcer insha Allahu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki maganin su na musamman da suka kawo maka na matsalan wasa da al'aura, wato istimna'i kenan. Ka je wannan shago ka ce musu matsalar ka guda ɗaya shine wannan matsala ta istimna'i, akwai magani na musamman da aka tanadar maka domin ganin cewa daga zaran ka yi amfani da shi shikenan ka yi ban kwana da dukkan wani matsala da ya shafi istimna'in wasa da al'aura kenan da yardan Allah. Ka je kawai ka ce musu ga damuwarka, in kuɗaɗen ka kalilan ba masu yawa ba za su biya maka buƙata insha Allahu idan ka je wannan shago. Kazalika akwai magani na musamman da ya kawo maka na ciwon sanyi. In kana fama da sanyin kashi ne ko kana fama da duk wani sanyi wanda ya shafi maganar rheumatism gabaki ɗaya, ka yi ban kwana da shi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za a baka wannan magani na musamman. Ka je ko ka ce musu matsalar sanyi kake fama da shi, wannan rheumatism shikenan, magana ya riga da ya kare. Kana mallakan maganin ka riga ka kulle ƙofa, duk wani matsala na sanyi da ke jikinka in Allah ya shikenan Allah ya rufa maka asiri, ka riga ka kulle ƙofa gabaki ɗaya. Ɗan kuɗaɗen ka kalilan kuma nake jaddada maka za su biya maka buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske akwai magani na musamman da aka kawo maka na infection da kuma gonorrhea. Ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka shikenan. In kana fama da matsala ce ta sihiri ko wani sammu, akwai gubar shaidanu wato ilaji sihiri da kuma dafa'i da aka tanadar maka domin ganin ciwon ka yi ban kwana da dukkan wata matsala da ya shafi maganin sihiri gabaki ɗaya. Kana fama da typhoid ne ko malaria ko kuma yellow fever, ko kana fama da cutar hypertension ne ko matsalar hanta ne da kai, ko ciwon koda kake ɗauke da shi, in hawan jini ne ma akwai magani na musamman, cutar siga ne shi ma akwai magani na musamman insha Allah, ko duk wata matsala da ya shafi matsalar mata gabaki ɗaya, in tari kake fama da shi da kuma asma, in Allah ya da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi. Ka dangana wannan shago da ke kasuwan Kurmi layin yan Soso Ama Plaza domin ganin cewar ka mallaki magungunan ka masu nagarta. In kuma baka jihar Kano ne ma zaka ila libers akan 07054022410, ko kuma ka lalube su akan lambar wayar da zaka same su a shafin WhatsApp kai tsaye, wanda zaka yi lalubar su akan 08025307274.
Ganin cewar ka mallaki magunguna masu na musamman cikin kwanciyar hankali, magunguna masu nagarta wanda za su taimaka maka. In ma kana fama da wato duk wata matsala ne da ba a bayyana ba, za ka iya dangana wannan shago domin ka gaya musu damuwarka. In ma sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magana ya riga da ya kare.
Mu tsallake waɗannan bani daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙasar Spaniya, wasan hamayya na birnin Madrid.
Karawar Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kamar da na faɗa a sharan bakin da muka yi na shirin shiga wannan tattaunawa, wasa ne wanda rayuwar jerin ƙungiyoyi guda uku yake bakin layi. Ba wai wasa ne da Atletico Madrid da Real Madrid kaɗai za su bi da hankali ba, har da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wanda za ta kasance tsaka-tsakiya. In an yi canjar ta ci riba, in an yi wato rashin nasara wata ƙungiya ta a cikin su, Barcelona ce ta ci riba, musamman idan har ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla a gasar cin kofin La Liga ita ma ta ƙasar Spaniya a ranar Lahadi. Aiki da ya rage gare ta ne kawai za a ci ita Barcelona yanzu, saboda dole ne ɗayan biyu zai faru, ko ɗaya ta yi nasara ko kuma ɗaya ta yi canjaras. Bayan da za a tashi a wannan karawa Atletico ta kwashi maki 3, Madrid ta kwashi maki 3, ba zai taɓa yiwa ba. Kuma in dai ba haka ba ne faru, to ƙwarai da gaske dole ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta ci riba dangane da wannan wasan. Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico za su tunkari junansu, ana iya cewa karo na biyu a wannan kakar. Kamar yadda ka sani, a filin wasan na wato Wanda Metropolitano, rikita-rikita da aka yi shine yasa aka samu sauyi a wannan wasan ƙwarai da gaske, wanda wannan rikici shine ya canja fasalin wannan wasa har Atletico ta samu dama da ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta, ko aka tashi 1-1, ta samu nasarar zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Yanzu an ajiye wannan a gefe, amma abin da ya dame ni da na bincika na gani shine a wannan kakar Real Madrid bata doke kowa ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi da ta tunkara a duk wasanni da ta fafata ba. Abin ya dame ni, na gagara haƙuri sai da na tsinduma bincike. Na duba na ga Barcelona ta doke su a gasar cin kofin La Liga, ta doke su a gasar cin kofin Copa del Rey. Wasanni da suka murza manya a gasar cin kofin zakaru, Liverpool ta doke su. Na ga har su wato AC Milan sun bi su har gida a gasar cin kofin zakarun Santiago Bernabeu, sun doke su a wannan wasa da suka fafata. Na ce to fa lissafin kuma haka yake ƙwarai da gaske a wannan mataki. Atletico Madrid 1-1 suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Na ce idan akwai lokacin da Carlo Ancelotti ke da damar sauya wannan bayani, to yanzu ne. Yana da wannan daman a hannunsa. Da aka masa wannan tambaya shi ma a ta gana da yadda manema labarai cewa yi ƙwarai da gaske abin da ya mai da hankali a wannan mataki shine wasa da yake gabansa. Yana buƙatar maki. Ne ce gaskiya ba maki ɗaya ba kuwa uku kake buƙata, saboda ka yi watsi da duk wani bayani da ake na cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid akwai gagarumin aiki a gabanta a wannan kakar idan aka zo ga matakin tunkarar manyan ƙungiyoyi. Kar ka sha mamaki a gasar cin kofin zakaru idan suka ɗauki hanya yanzu su fara daga kan Manchester City su taka wuyan duk wanda aka ba su su lashe gasar. Ba abin mamaki ba ne wannan ko na minti ɗaya, saboda abu ne wanda ma ko ba su wani yunkura ba ma za su iya yin sa. Dan gasar cin kofin zakaru gasa ne wanda kowa ma mun sani tsoron Madrid yake kai tsaye, za mu ga maka a daidai wannan lokaci. To a wannan wasa Atletico ƙungiya ne wanda rabanta da ta samu nasara a filin wasa na Santiago Bernabeu tun shekara ta 2016 watan Fabrairu. Amma kuma wasanni guda shida da suka gabata Atletico ta lashe huɗu daga ciki. Abin da zai baka mamaki kenan. Ta lashe huɗu daga ciki amma babu nasara a Santiago Bernabeu. Abin ya dame ni ƙwarai da gaske. Nace to rikici kenan. Akwai sauran tashin hankali tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a wannan mataki. Mai horaswa, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid Diego Simeone ya sani akwai maki a bakin layi, akwai kofi a bakin layi, gasar cin kofin La Liga ne. Duk da akwai sauran tafiya a wannan gasa, amma wannan wasan zai tasiri ƙwarai da gaske a matakin kowace ƙungiya ce ta sanya kanta a gaban ɗaya a daidai wannan lokaci. Ba zai zo da wasa ba ko na minti guda. Ba zai zo da wasa ba ko na minti guda. Carlo Ancelotti shi ma ya san da haka. Tazaran makin kuma shine abu mafi mahimmanci a gare su a wannan mataki a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Real Madrid ga wasa mai mahimmanci da ke tafi a gabanta a daidai wannan gabar a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wanda wannan wasa zai kasance wasa ne da Madrid bata isa ta ɗauki idanta akan wannan wasan ba a daidai lokacin da take fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Dole ne tana sara tana duba bakin gatari tana kuma nazari akan lamura, musamman ma da a makon da ya gabata ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol ta doke ƙungiyar ta Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ai na ga maka sun kwafsa wannan rashin nasarar da suka yi ƙwarai da gaske. Shi yasa kasa a wannan mataki na idan suka bari aka doke su, to sun shiga dogon nazari dangane da matakin da suke a teburin gasar cin kofin La Liga, dan za su sauka, za a yi na gaba ya koma baya. Barcelona kuma in ta samu nasara a wasan ta saura maki ɗaya tak, kaga akwai matsala. To shi yasa wannan wasan babu kofin kuskure ko na minti guda, dole ne su jajirce wajen ganin cewa sun yi abin da ya dace sun kuma kwashi maki ta hanyar da ya dace. Amma kuma sai ka tambayi kanka, ina 'yan wasan baya da za su taimaka wa Real Madrid ta tsira da mutuncinta a wannan karawa?
Kai dai ka san in Aurelien Tchouameni ne aka ce zai buga, akwai damuwa. Dan shi ganin sama ɓangaren tsaron ba ka san akwai damuwa. Ga dan wasa Raul Asensio wanda yana iya ƙoƙarin sa, amma na ga maka akwai lambobin da sun nuna shi ma fa yana ɗaya daga cikin waɗanda suke tafka kurakurai, ana samun damuwa a cikin sassanin Real Madrid. Kwarai da gaske bana so in tona masa asiri ne saboda yanzu yayi wuri. Wannan shine kakansa na farko, bai buga wasa 10 a jere da ya fara ba tukuna. Zaka iya yi masa uzuri ƙwarai da gaske. Amma kuma bayan da Carlo Ancelotti ya iya, dole dan wasa Raul Asensio ne shi da Aurelien Tchouameni zai amfani da su tunda ba shi da kowa. David Alaba yana ɗakin jinya, Antonio Rudiger yana ɗakin jinya, dan wasa Eder Militao yana ɗakin jinya. Ba su da kowa sai waɗannan mutum guda biyu, kuma dole da su zai amfani a wannan mataki. Shine kawai lissafin sa, babu yanda iya. Yawwa. Gurbin lamba biyu ma rikici ne ƙwarai da gaske. Lucas Vazquez yana iya fara wannan gurbi a cikin tawagar Real Madrid, dan akwai bayani da na gani daga wata majiya mai tushe da ta tabbatar da cewa dan wasa Lucas Vazquez shi da Ferland Mendy su ne 2 da 3, Raul Asensio da shi da Aurelien Tchouameni za su buga tsaron baya ta tsakiya. Lamba 6 Federico Valverde, Jude Bellingham da Dani Ceballos su ne a tsakiyar fili. Sai yan gaba kuma ka san su waye ai. Mutum ukun nan dai da aka saba saka a kullum su ne za su tunkari wannan wasa. Na ce dai ni tsoro na wannan gurbi na lamba 2 ne a tawagar Real Madrid. Lucas Vazquez akwai matsala. Duk jerin ƙungiyoyin shi suka fi mai da hankali a wurinsa, kuma shi ne mutumin da suka fi ba damuwa. Ban sanya za a yi Federico Valverde zai taimaka masa a wannan gurbi ba a wannan kara da za su yi ƙwarai da gaske da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Akwai maki a bakin layi, kuma maki ne mai matuƙar muhimmanci a daidai wannan lokaci, wannan wasan hamayya na birnin Madrid a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Duk da wasanni guda biyu da suka gabata a gasar cin kofin La Liga tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu, ɗaya da ɗaya duka wasanni suke karewa. Amma ban ga maka gaskiya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ta shammace ni a wannan kakar, ta shammaci duniya gabaki ɗaya. Saboda yanzu haka in ka duba zaka ga sun kwashi maki 19 a wajen gida a gasar cin kofin La Liga. Duk da Madrid ta lashe wasannin ta guda 9 a cikin 10 a gasar cin kofin La Liga a gida ita din ma, amma ta san akwai aiki a gabanta tunkarin ƙungiyar da ta kwashi maki 18 a wajen gida a wannan kakar a gasar La Liga. Nasara 9 a wasanni 10, wasa ɗaya kacal suka yi rashin nasara. Su suka duke su haka? Oh, Barcelona ne ashe haka Barcelona. Eh, Barcelona ne suka duke su, shikenan ba shaka. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid din mun koma kanta. A farkon wannan kakan kace mu za su yi fafutukar neman lashe gasar La Liga, ma zan ci baka ƙarya ne, ba su shirya ba. Ba su shirya ba, amma kuma yanzu sun nuna suna fafutukar neman lashe gasar La Liga, wasan kusa da na ƙarshe a gasar Copa del Rey, sun tsallaka zuwa zagaye na 16 a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Diego Simeone lissafinsa yana kai masa a wannan kakar ƙwarai da gaske, kuma idan har yana so wannan lissafi ya dora daga inda ya tsaya, dole ne ya doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, wato Real Madrid, a wannan wasa da za su fafata da ƙungiyar ta Atletico a gasar cin kofin zakaru ko a gasar cin kofin La Liga a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Atletico Madrid ta sani cewa akwai jan aiki a gabanta a daidai lokacin da Madrid ma ta san akwai jan aiki a gabanta, wanda ma abu mafi wuya a wannan mataki shine ka ce ga ƙungiyar da za ta samu nasara a cikin su. An baka aiki, wataƙila canja kuma fa in kuma aka kunnen doki a wannan karawa, ina ga maka Barcelona ta ci gagarumin riba, saboda za ta jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Za ta ɗinke tazara tsakaninta da jerin ƙungiyoyi guda biyu a lokaci guda idan har ta samu nasara a wasanta da za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a ranar Lahadi. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya bayyana cewa a wannan mataki tabbas wannan wasa ne mai muhimmanci ga ƙungiyarsa, kuma za su ci gaba da yaƙi domin ganin cewa sun lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ya ce tabbas wasan hamayya wasa ne na musamman, kuma dole su jajirce su tunkari ƙungiyarsu wato da za su fafata wannan wasa da ita ta hanyar da ya dace, saboda za su fito ne akan mataki mai kyau su yi fafutuka su ma na ganin sun yi gasa da ƙungiyar ta Real Madrid sun samu sakamako a wannan wasa. Carlo Ancelotti ya bayyana cewa wasa ne wanda tabbas za a yi gasa a cikinsa kuma za a yi fafutuka ƙwarai da gaske, inda amma ƙarshe yake fatan cewar ƙungiyarsa za ta tsira da abin da ake buƙata. An taka birki an tambayi Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid, shin yaya bayanin da Javier Tebas, shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spain dai na cewar za su ɗaukaka ƙara tare da wato saka Real Madrid a kotu domin ganin cewar an yi fafutukar fafatawa a kotu domin a hukunta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid? Ancelotti ya ce kai, ba yanzu ba ne lokacin da ya kamata in yi wannan magana, hankali na yana kan wasa ne, damuwa na kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, kamar da mai horoson ya bayyana. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya tambayi manema labarai ya ce.
Bayanai sun tabbatar da cewar magoya baya mutane suna ganin cewar ana taimakawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne, alƙalan wasa suna taimakawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To menene dalilin da yasa mutane yanzu ba su yadda ƙungiyar ta Real Madrid ta ɗaukaka ƙara domin ganin cewar an canja wannan wato ɗaukaka su da ake tare da ba su dama su a yanke hukunce-hukunce wanda suke tafiya gare su su kuma taimaka musu a wasanni, kamar da bayanan ya suka tabbatar? Yace shi abin ya bashi mamaki a cewar Carlo Ancelotti, mutane ba sa so ƙungiyar ta Real Madrid ta sauya wannan bayani da ake na cewar su ake taimakawa, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga sassa daban-daban. An tambaye shi ma dangane da bayanai da ƙungiyar ta Real Madrid ta buƙata daga ɓangaren alƙalan wasan karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Espanyol, wanda a wannan wasa Real Madrid ta buƙaci a bata bayani dangane da tattauna da ta gudana tsakanin alƙalin wasa da ke cikin filin wasa da kuma ɗakin na'urar VR. Carlo Ancelotti ya ce har yanzu ba a ba su ba saboda ba a so a ba su ne. Kai Madrid, karɓi da lamarin Madrid kawai na ga maka. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya tabbatar da cewa Eduardo Camavinga da Lucas Vazquez sun shirya kuma za su da fafata wannan wasa ƙwarai da gaske, inda ya bayyana cewa zai fidda tawagar 'yan wasa ne wanda za su ba shi nagarta a filin wasa su kuma sa jiki domin ganin cewa sun kare bajin da ke gaban rigansu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Carlo Ancelotti ya ce dole ne su inganta ɓangaren tsare gida ma. Dole su tare gidansu da kyau, inda ya bayyana cewa a wannan mataki ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana buƙatar daidaito a gaba kuma tana buƙatar daidaito a ɓangaren tsaron baya. Duk da shi da kansa ya aminta cewa ana ganin cire ɗaya daga cikin 'yan wasan wato gaban zai taimaka wa Real Madrid ta samu daidaiton da take buƙata a filin wasa, amma ya ce shi ba zai cire ba, ba ma abin da ya dame shi, kai tsaye ce shi ba zai cire ba. A to shine da ya tabbatar da cewa David Alaba tare da Antonio Rudiger za su da nan ba da jima ba, kuma tabbas Real Madrid tana kewan 'yan wasan ta na baya masu muhimmanci a cewar wannan mai horaswa a mataki mai muhimmanci kuma na kakan wasa. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid an masa tambaya dangane da ɗan wasa Federico Valverde, ya ce tabbas suna jin tsoron rauni da ɗan wasan zai zo ya samu, amma kuma matsalar shine kaɗai abin da suke da shi a wannan mataki wanda ba za su yi ajiyewa ba a cikin tawagar Real Madrid. Nace ban ga laifin ka ba, amma akwai wasannin da ba sai ya buga ba. A to akwai wasannin da zaka hutar da shi ne kawai da gangan domin ganin cewar ka taimaka masa ya samu ya dan hutar da kafafuwansa ya kuma shirya tunkarin abubuwa masu muhimmanci da ke tafi a gaban ƙungiyar a wato kwanaki masu zuwa. A Real Madrid din har yanzu kafin mu tsallake ta mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta gana da jami'an ɗan wasa Vinicius Junior, sun tattauna dangane da sabon kontragi, sun ma yi masa tayi tuntuni kamar da rahotannin suka tabbatar, sun ajiye lambobinsu akan teburi da cewar ga kuɗin da suke so su biya, amma rahotannin sun tabbatar da cewar babu wata yarjejeniya da aka kulla a halin yanzu tsakanin Real Madrid da ɗan wasa Vinicius Junior kan maganar sabunta wannan kontragi. Bayanan sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci, bayanan sun nuna cewar jami'an Vinicius Junior suna buƙatar ƙarin kuɗi ne dangane da wannan tayi da aka yi. Don wasu rahotanni ma daga baya sun ce jami'an Vinicius sun yi watsi da wannan tayi gabaki ɗaya. Saboda tayin an bayyana cewa yana kan matakin euro miliyan 15 ne. Irin yawan kuɗin da ɗan wasa wato Kylian Mbappe yake karɓa a sansanin Real Madrid a halin yanzu, amma sun yi watsi da shi saboda suna buƙatar kuɗi. Wanda an tabbatar da cewa tattauna tana ci gaba da gudana a halin yanzu tsakanin ɓangaren Vinicius Junior da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kan sabunta wannan kontragi. Nace to magana ta gaskiya shine akwai rikici a gaban Vinicius. Ta yin da aka masa da ƙasar Saudi Arabia ne ina ga ki kware shi kansa. Eh, in kuma wannan tayi ya kuskure bari ya shiga kansa, Madrid za su bashi mamaki. Kai, bara mu je shagon Alhaji na Allah Ibi Investment mu dawo don akwai bayanai kan matashin dan wasa Arda Güler a daidai wannan lokaci. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban, musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura, kowane iri kake buƙata. Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment ka ci masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganar kaya.
Ba ka taɓa samun macen da ba ta da matsala kwata-kwata ba, ba ki taɓa samun mijin da ba shi da matsala kwata-kwata ba.
Za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya.
Samun cikakke 100% babu shi, ko mace ko namiji, sai dai a yi haƙuri da juna.
Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba, in kayan aure kake so ka haɗa tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne kana so ka sayi kayan ne ka sare su a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne ko kuma lace kake buƙata Ko kana buƙatar gezna lace ne, a ko ina kake a faɗin duniya Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne, tabbas sauƙi ya same ka. Lalibe shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi. In boil kake buƙata, zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana buƙatar madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya bukatarka, an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka. In kana buƙatar lace ne ma, kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata, ko plain ne, ko kuma GK plain, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment, za a kawo maka kayan a ɗinke, a sarrafa maka su. In kai ango ne ma, za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da ƴan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhaji na Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake bayanai daga shagon Alhaji na Allah AB Investment, makale a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. In ya bari wannan tan ya ruɗe shi yana ruwa, billahi lazi za su kore shi cikin kwanciyar hankali. Ya ce masa ka je ƙasar Saudi Arabia su karɓi euro miliyan 300 su kora shi, shi kuma ya je karɓi euro biliyan 1. Babu asara ai. A to kuɗi ne kuɗi kuma ba sa yawa. Shine magana ta gaskiya. Arda Güler a daidai wannan lokaci a cikin sansanin Real Madrid an bayyana cewa yana gwagwarmaya wajen ganin cewa ya taka rawa tare da ba da gudunmawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a matsayin ta na tawagar ƙungiya gabaki ɗaya. Masu sharhi kan wasanni na faifan bidiyo a cikin sansanin Real Madrid an tabbatar da cewa a wannan mataki a ganawa da suka yi bayan karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Espanyol a gasar cin kofin La Liga da kuma karawa da ƙungiyar ta Real Madrid ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes a gasar cin kofin Copa del Rey, sun tabbatar da cewa dan wasan baya taka rawa wajen ganin cewar ya yanke hukunce-hukunce da suka dace a daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take ƙoƙarin kai harin zira ƙwallo. A ɓangaren dabarun wasa, an bayyana cewa dan wasan baya shirya kansa a matakin da aka shirya shi a filin wasa domin ganin cewa ya ba da abin da ake buƙata. Baya tare abokan karawa a gida ta hanyar da Real Madrid take buƙata, kuma baya iya zama a gurbin da aka ce masa ya zauna a cikin filin wasa. Yace to ai shi kadai abin ya masa yawa haka gabaki ɗaya. To shine kuma dai in ban da abin ku ba, yaron tun yana son lokacin taka wasa har ya zo ma ya shiru, yanzu kam baya ma cewa kuma yanzu ya fara haƙura ne, wataƙila sai abin da kuka bashi kawai da shi zai amfani shi kenan. A to ba lokacin wasa a sansanin Real Madrid, kai ma dai ban da abin ka ba. Rodrigo, Vinicius Junior, Kylian Mbappe a tawaga guda, ka tashi kai kanka wannan wurin, kana ganin su Brahim Diaz gwagwarmaya ake da su, su ma kullum saboda bala'in su da nacin su nake suke sa su shiga tawaga. Kai kanka, kai ma ka san ba za ka yi ƙwallo ba. Kuma gashi mai horoswan ba ne mai horoswa ne wanda yake son ƴan wasa matasa. Da shi mai horoswa ne wanda yake son matasa, zai san yadda zai ya kutsa da kai ka shiga cikin tawagar duk ya digirtsi ka dinga taka wasa ko daga lokaci zuwa lokaci ne. To shine dai, amma Carlo Ancelotti yana da hatsari, ina ga maka. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, idan muka yi adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci ma kuwa, ka san su Manchester City za su murzale da a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, amma wai da Lyon Orient za su fafata wasa. Ba za mu ɓata lokacin mu akan karawar City da Lyon Orient ba ko na minti ɗaya. Yawa, in kana so mu yi magana akan karawar City da Lyon Orient, kawai ka kira ni a waya. Yawa, in ka same ni fa in baka same ni ba kuma shikenan. In ka san wani lokaci ni ma samu yana da matuƙar wahala, billahi lazi na sani. Saboda gwagwarmaya na da yawa, tashi na da yawa, tashi faɗi na da yawa, zama na ma wani lokaci aiki ne. Ni kaina na sani ina da wannan damuwan kan ƙwarai da gaske, amma kuma ba shi zai sami magana akan karawan City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon Orient ba. Da na zo ma na kalli kara nace in je in gama shan rana a gari, in gama gwagwarmaya na a gari, in zo in ɓata lokaci in dubi karawar City da Lyon Orient. Allah ya sauke. Wallahi Allah ya sauke. Brahim Diaz, ɗan wasa ko jigiji ne Brahim Diaz, Ruben Dias na Manchester City.
Ruben Dias, Brahim Diaz kan yaushe rabon sama da ko dake Brahim Diaz yana Madrid ba. Yana Madrid ƙwarai da gaske. To wannan Ruben Dias ne na ƙasar Portugal ba na ƙasar Morocco ba. Ruben Dias na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, Jeremy Doku, Edison, dan wasa Nathan Ake, duk bayanai sun tabbatar da cewa sun da atisaye a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Da aka tambayi Pep Guardiola a ganawansa da manema labarai a daidai lokacin da suke shirin tunkaran wannan wasa, ya bayyana cewa watakila wasu daga cikinsu suna iya dawowa domin tunkaran wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon Orient. Na ce da haka kuka kama Salford City, kuka musu shegen duka ci 8-0. Wannan ma in Allah ya taimake su ba ku ci su 8 ɗin ba shikenan. Amma dai alamun cin 8 ɗin suna nan ta ko ina a cikin wannan wasa, saboda daga jin sunan magaji Lyon Orient ka san kawai sai a hankali. Amma abu mafi mahimmanci a cikin sansanin City a halin yanzu ba magana ce ta gasar cin kofin FA ba. Dan wasa Abdulkadir Khusanov, Umar Marmoush da Nico Gonzalez har da ɗan wasa Rodri an sanya su a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da za su tunkari wasanni na zagaye na wato gaba a gasar cin kofin zakaru har zuwa wasan ƙarshe na wannan gasa. Rodri fa wanda yake jinyar rauni yanzu shi ma har da shi a cikin wannan jerin 'yan wasa da aka sanya sunansa a cikin wannan tawaga. Yawa zaka ce babu sunan ɗan wasa Victor Hayes. To ɗan wasa Victor Hayes bayanai sun tabbatar da cewa babu sunansa a cikin wannan tawaga ne saboda suna ganin yana buƙatar lokaci da zai fahimci yadda ƙwallo take a nahiyar Turai. Yawa ba yankin kudancin Amurka da ya baro yana murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Palmeiras a ƙasar Brazil ba. Yana buƙatar wannan lokaci ya fahimci lissafin, kuma suna ganin cewa jerin 'yan wasan su guda uku sabbi, dan ka san dama kana da daman yin rijista wa 'yan wasa uku sabbi ne a cikin toka. To wannan guda uku sabbin sun fi shi fahimtar ƙwallon kafa a nahiyar Turai, suna da gogen ƙwallo a nahiyar Turai, amma kuma hakan bai sa lissafin City akan ɗan wasan ya sauya ba gabaki ɗaya. Nico Gonzalez, Pep Guardiola ya tabbatar da cewa ya shirya tunkarin wasanni a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kai tsaye. Na ga yana ta zuga shi, yana ta bayani akan sai yana ta zuga shi, nace hop, ba dama daga ƙasar ku ya fito ta Spaniya murzale da Barcelona ba, to kuma menene abin da kake so? To shine dai an kama ka dan wasan ka yanzu ka shi kenan. Zamu zuba ido mu ga menene dan wasan ke ɗauke da shi da Pep ya je siyo shi daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto ya kawo shi birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. To shine dai ni Rodri ne kawai nake jira zai dawo a cikin City da. Allah dan wasan da ke riƙe da kambun Ballon d'Or ba, ahab yana dawowa shikenan lissafi ya kankama. Sun fara cefane ai suna shirin dawowansa. Ƙarshen kakan wasa ma ka jira ka kuɗin da mutanen nan za su kashe, saboda suna da su kuma ba za su karya dokan kowa ba, saboda sun tara kuɗin dama shekara da shekaru ba sa cefanen kowa, sai dai kawai ajiye kuɗin da ake ana shirin tunkaran irin wannan lokaci da zai zo a sauya tawaga a cikin sassanin City. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan Manchester City a Ghana da manema labarai ya tabbatar da cewa bayan karawansa da Arsenal an tafi hutun kwana biyu. Ya ce gaskiya dole ku je hutu, dan wannan dukan da suka muku a yan ba huta ba akwai damuwa. Billahi lazi sun huta na kwana biyu daga nan suka da atisaye, kuma ya ce hutun ma an kora kowa gida ne, ka je ka huta kai da iyalanka ku sha iska. Ya ce shi abin da yake ganin ya dace kenan. An dawo an yi atisaye na kwanaki biyu, gashi kuma yanzu suna shirin tunkaran wannan wasa. Yake daga zaran an karkare wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon Orient, kai tsaye ba ɓata lokaci za su dangana birnin Manchester su shiga shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Yawa ya ce tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon Orient ya kamata ya mai da hankali a kanta, amma kuma a wannan mataki a daidai lokacin da yake mai da hankali kan wannan wasa yana kuma kallon ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ido ɗaya, kamar da mai Horison ya bayyana. Ya ce tabbas ya damu da wannan wasa da za su yi da Lyon Orient, ya kuma mai da hankali akan wannan kara, amma fa daga nan kai tsaye sai lissafin tunkarar Real Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Makon ya zo fa, daga ƙarshen wannan mako shikenan sai Madrid ne kawai za ta ɗauki jirgi su dangana birnin Manchester su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Amma dai dama ne ga City mai kyau a wannan mataki na ta washe kafa da kyau domin shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon Orient a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. A wani ɓangare a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila a wannan mataki da muke, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da misalin ƙarfe 9 za ta dangana filin wasa na Amex domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton. Ya ce shi ma dai da Allah Chelsea sai a hankali, su ma Brighton din sai a hankali, sun ƙware ne kawai wajen yin kunnen doki, Chelsea kuma kunnen dokin ma ba sa iya yi sai dai a ci su. Ci to me za mu tsaya mu bata lokacin mu akan wani kara da za su yi a gasar cin kofin FA? Duk wanda ya nasara a cikin su gasar cin kofin FA zai shiga zagaye na biyar ne ba kawai. Kuma duk cikin su yanzu ba wanda za mu iya cewa gashi ma yana da wani fata mai kyau da danganawa zagaye na gaba a cikin wannan wasa. To wasan zai iya zama abin dariya, wasan zai iya zama abin takaici wasu, wasan kuma zai iya kasancewa a kayatar, komai yana iya faruwa.
Fabian Hurzeler sai a hankali, shi ma Enzo Maresca duk san makar in ga maka. Ba sauƙi ko na minti guda a tsakanin su. Shi yasa kawai ba mu da lokacin ɓata lokaci. Dan yau na sha rana ne, shi yasa nake ga maka bayan da za a yi sha rana in da gida kuma zo ina magana irin waɗannan wasannin. Man U ma dai dan sun buga ne kawai shikenan, amma da ba zan ɓata lokacin akan kara su da Leicester City ba, billahi allazi ga maka. Cole Palmer da shi da ɗan wasa Trevor Chalobah bayanai sun tabbatar da cewa an saka su a cikin jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da za su tunkari wasanni a gasar cin kofin Conference League. Yace to an zo lokaci mai muhimmanci dole a kira Cole Palmer. Yawa Cole Palmer ya shiga cikin lissafin a cikin sansanin Chelsea a halin yanzu dangane da tunkaran wasanni a gasar cin kofin Conference League. Marc Guiu ɗan wasa ne wanda mai horaswa Enzo Maresca ya tabbatar da cewa rauninsa babu kyau ko na minti guda. Ya tabbatar da cewa Nicholas Jackson ɗan wasa ne wanda ya fatakila yana iya kasancewa a shirye domin ya tunkari wasan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, amma bayyana cewa babu kasada. Yawa in suka gane cewa za su yi kasada ne ba za su yi amfani da shi ba, kawai za su bar shi huta, inda ya bayyana cewa shi ne mutumin da zai mai gurbin Nicholas Jackson ɗin idan ba zai iya buga ba. Yawa ya lissafa kansa a cikin damammaki da Chelsea take da shi na ganin ta yi amfani da ɗaya daga cikinsu ko kuma ta yi amfani da Cole Palmer ko ɗan wasa Christopher Nkunku, kamar yadda mai horaswan ya bayyana a wannan mataki a daidai wannan lokaci. To ka san Chelsea magana ta gaskiya shine suna ƙwallo wa ɗan wasa a menene sunansa ne ma ɗan wasan su na tsakiyar nan Cole Palmer, shi suke buga ƙwallo, shine inda damuwar su yake. Duk 'yan wasan ana masa ƙwallo ne, shi yasa bayan da za a yi su ajiye Nicholas Jackson a bench. In Nicholas Jackson baya nan wahala suke sha, saboda ɗan wasa Cole Palmer yana buƙatar a bar shi a cikin filin wasa ne, shi baya komai, baya taimaka musu wajen tare gida, shi dai kawai a bashi ƙwallo in ya samu ya bada dama a zira ƙwallo, to in bai bada dama ba shikenan, in ya zira ƙwallo da kansa shikenan. Yawa in bai yi niyan yin abu ba, in bai yi ba shikenan, Chelsea ba wani abu da take a cikin jerin wasanni take fafata. Shine inda gagarumar matsalar su take a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kai mu ajiye Chelsea da Allah da Annabi mu je Liverpool. Karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Plymouth sai a ranar Lahadi, amma mai horaswa Arne Slot ya gana da manema labarai a shirye-shiryen tunkaran wannan wasa, inda ya bayyana cewa yana sa ran cewar ɗan wasa wato Trent Alexander-Arnold ba zai kasance a shirye domin tunkaran wannan karawa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Plymouth ɗin a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila ba, kamar da bayanai suka tabbatar. Mai horaswan ya tabbatar da cewa a wannan mataki ba shi da tabbacin cewa ɗan wasan zai iya ma tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton a wasan hamayya na birnin Merseyside. Da ce to ko labari ya kai Monday kenan. Ya sosai labari ya kai Monday. Dan kasan tsakiyar mako mai kama ne Liverpool ɗin za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton a wasan hamayya na birnin Merseyside. Dangane da ranar Lahadi, mai horaswan ya bayyana cewa tabbas abu ne mai mahimmanci ya bada dama wa jerin 'yan wasansa wanda suke gwagwarmayar samun isasshen lokacin murza leda, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace to za ka sauya tawaga kenan. Kada dai ka je a garin neman sauya tawaga ka hutar da 'yan wasa labari ya sha bamban kuma. Amma dai Plymouth kan ai ko su Jayden Danns ka saka musu ya kamata a ce kun samu sakamako kun kuma samu nasarar duke wannan ƙungiya, magana ta gaskiya a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin. Kai mu ajiye Liverpool a wannan mataki mu dangana sansanin Arsenal. Kamar yadda ka sani, ɗan wasa Gabriel Martinelli ya samu rauni a karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. To a wannan wasa wannan rauni da Martinelli ya samu, bayanai sun tabbatar da cewa yana iya fuskantar jinya har na wata guda kafin ya dawo fagen daga a ci gaba da fafatawa tare da shi. Abin da rahotanni suka tabbatar kenan. Kaga ko daga yanzu zuwa lokacin da zai dawo zai rasa wasanni karawansu da Leicester City, West Ham United, Nottingham Forest, gasar cin kofin zakaru zagaye na 16, wasansu da Manchester United, gasar cin kofin zakaru zagaye na 16 wasa na biyu, sai wasansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda idan bai da a wannan wasa ba ana sa ran cewa wasan gaba dan wasan zai murmure domin ganin cewa ya tunkari wasanni a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Yace to da asirin Arteta da ya ƙara tunuwa kawai. Wallahi asirin Arteta ne kawai ƙara tunuwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin ina ga maka. Bayanai sun tabbatar da cewa a cikin sansanin Arsenal ƙungiyar ta yi yunƙuri na ganin cewa ta da ɗan wasa wato Fabio Vieira daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto. Ɗan wasan rahotanni sun tabbatar da cewa Arsenal ta samu wani ɗan takaitaccen ƙofa ne da za ta dawo da shi cikin tawagarta a wato wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa na watan Janairu cikin hanzari, amma kuma ƙungiyar sai ta yanke hukuncin cewar kawai su bar shi, ba sa buƙatar su bar shi ya zauna a ƙasar Portugal ya ci gaba da motsa leda har zuwa ƙarshen kakan wasa. Yace to dai gashi yanzu raunuka gabas zai yamma kudu da arewa, amma ka kalli ƙwallon da Bruno ya sarowa Harry Maguire nan ya dasa ta taka, amma ka san Odegaard ba zai yi irin haka ba. To abin da Arsenal ta rasa kenan yanzu a cikin tawagar ta, billahi lazi.
Wanda zai dinga raba ƙwallo irin yadda Bruno ne yake rabawa a sansanin Manchester United. Da za ka kuna shan ƙwallo wani lokaci cikin sauƙi. In ma bai raba ƙwallon ba, wannan in mutum yana da irin wannan kafa zai iya shan ƙwallo daga wani duniya. Irinsa kuke nema yanzu. In kuka samu irin wannan, za ku lashe gasar ajin Premier cikin sauƙi, saboda ƙungiyoyin da suke tare gida su je su kwanta a gidan da kuke shan wahala wajen zira musu ƙwallo, ba za ku wahala ba. Allah daga nesa zai cinye su, ko kuma ya duba wani daga can ne zai sallame shi kadai, irin yadda Trent Alexander-Arnold yake a Liverpool ɗin nan, sai kaga kawai cikin sauƙi ya sallami Salah. Ina ga maka, City suna da Kevin De Bruyne su ma wannan ba ma in ka tashe shi a bacci ma ka ce masa yi, ka ba shi wahala. Ina ga maka, ka ma ba shi wahala, zai ce maka akan wannan ka tashe ni a bacci gaskiya baka kyauta ba, saboda yayi bila adadin mun gani. Kaga za ku samu irin wani dan ƙwallo, na ga maka ba ƙaramin taimaka muku zai ba. Ba dole dama lalle lalle sai dan wasan tsaki irin Odegaard din ba. Kaga kaman Liverpool ai dan wasan baya ne yake musu, Trent Alexander-Arnold yake sallaman yan wasan gaban. To in dai kana da irin wannan mai raba ƙwallon, ka riga ka huta ƙwarai da gaske a wannan mataki. Kai mu karkare ta a cikin sansanin Barcelona a wannan mataki ƙwarai da gaske. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan mataki, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Barcelona, mai horar da 'yan wasan ta ya sanya doka ne a cikin sansanin ƙungiyar. Dokarsa kuma ita ce bai yadda wani ɗan wasa ya ɗauki wayarsa ya shiga shafukan sada zumunta ko kuma ya shiga wani bincike-bincike da ba a ba da izini ba a lokacin da ake fafata wasanni, ko ya wallafa wasu hotuna a shafinsa na wato Facebook ko shafinsa na Twitter ko wani shafi dai gabaki ɗaya na sada zumunta. Ya ce ba a sahalewa ko wani ɗan wasa ya shiga lokacin da ake fafata wasanni ba, ba a sahalewa ko wani ɗan wasa ya shiga lokacin da ake atisaye ba, ba a sahalewa ko wani ɗan wasa ya wani abu a shafukan sada zumunta a daidai lokacin da ake wani ganawa a hukumance tsakanin jerin 'yan wasan ƙungiyar da kuma mai horaswan, ko ma tsakanin 'yan wasan ne gabaki ɗaya. Yawwa, shi abin da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin Barcelona ne, an ce suna so su mai da hankali ne ƙwarai da gaske kan wasanni da ƙungiyar take fafatawa ko kuma duk abin da ya shafi aikin su, domin ganin cewa sun mai da hankali tukuru ta hanyar da ya dace, kare zama da cewa suna da abin da yake ɗauke musu hankali daga abin da ake ba su kuɗi a cikin sansanin Barcelona si, kamar da rahotanni suka tabbatar. An ce kowa ya mai da hankali yanzu, kowa kuma ya dukufa ya kama aikinsa tukuru, suna fafutuka. Don hutu ma Hansi Flick ya bayar na kwanaki 2, amma an bayyana cewa jerin 'yan wasan duka sun je atisayen su ma rabi da kwatan sun je atisaye domin ganin cewa sun ci gaba da saka kansu a mataki mai kyau don tunkaran wasanni ta hanyar da ya dace. Ina ga akwai wani mutumi, akwai wani bayani da wannan sojan ya musu wanda yasa suka tsorata. Ina ga in ba su ci kakan wasan ba su ci kofi a wannan kakan wasan ba ne zuwa ƙarshe akwai matsala. Shi yasa suka jajirce. Dan na ga gaskiya abubuwa sun sauya sosai a cikin sansanin Barcelona daga ƙarshen shekara ta 2024 zuwa yanzu. Wata biyu kawai aka shiga a watan a sabuwar shekara, amma kaga yadda 'yan wasan suke ta aiki, kowa yana jajircewa domin ganin cewa sun samu wani abu. Kuma ka san fa lashe kofi shi ma wani abu ne, tunda duk matasan 'yan wasa ne. Ka ce musu su ci maka kofi kawai, me suka ci a tarihin su? Ka ce kai ka ci komai. Kamar yanzu Hansi Flick zai iya zuwa ce musu, kun gani gasar zakaru na riga na ci, Super Cup na nahiyar Turai na ci, na lashe gasar cin kofin league, duk wani abu da kuke mafarkin lashewa yanzu duk na riga na cinye komi da komi. Ku nake taimaka, ku sake jiki kawai ku ƙwallo a taimake ku ci kofi, shine abin da ake buƙata. Shikenan ya gama da su, wannan kaɗai zai ba su ƙwarin gwiwa. Kuna so ku shiga cikin littattafan tarihi, to ku yi biyayya kawai, shine abin da ake buƙata, ku kuma yi aiki tukuru. Dan ni ban ji mamaki ba ma da na ga bayanan da suka tabbatar da cewa rabi da kwatan wasannin mai horaswa Hansi Flick a cikin sansanin Barcelona sun zira akalla ƙwallaye uku ko fiye da haka a wasanni. Tazaran da ke tsakaninsu da ƙungiyoyi ne ma fa akalla ƙwallo uku ko fiye da haka. Ni shine abin da ma fi wato zuwa a matakin da ya dan bani mamaki kaɗan, amma bai bani mamaki sosai ba. Saboda da na bincika na ga a wasanni guda 10 sun zira akalla ƙwallo 5. Wasanni 10 suka fafata suna zira ƙwallo biyar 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 wa jerin ƙungiyoyi. Karawansu da Valencia ne shine tabbatar da haka, nace to a wasa biyar ma ƙwallo 50 ta fito. Ku ji tsoron Allah. Wannan ba gaskiya ba ne gaskiya, ku ji tsoron Allah, ku gyara halinku, saboda wannan zalunci ne. Tsakani da Allah, ni kun san ina wa'azi wani lokaci, musamman daga ana zaluntar mutane. Ku gyara, wannan ba kyau, ba halin mutane na gari ba ne gaskiya. Ya za ku kawo mutane ku cikin sa haka, ko da ke shi ma Hansi Flick din ya muku irin haka fa, ko da ke ku taka wuyan duk wanda kuka kama kawai. Eh, an muku kuma ku rama, lokacin ku ne yanzu ku rama. To Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona a wannan mataki, bayanai sun tabbatar da cewa yanzu yana aiki ne tukuru domin ganin cewa ya ba wa Barcelona shawara ta yi yunkurin sabunta kontragin ɗan wasan tsakiya wato Frenkie de Jong, kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa yana so Barcelona ta ƙara gwada imanin ɗan wasan ne, ta ƙara yi masa tayi daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa, a gani zai sabunta kontragin ne ko ba zai sabunta ba.
Hansi Flick yana son Frenkie de Jong sosai ma kuwa. Daga lokacin da ya bashi sirigan sanyin sannan ya saka lokacin da Sani na kowa zuwa ta ihunsa, daga wannan lokacin zuwa yanzu ƙwarai da gaske dan wasan ya inganta abubuwa da dama. Kuma shi mai horaswan ya san me yake gani a jikinsa ne. Na ga maka kaga Pedri jan wuya ne ko, amma akwai abubuwan da Frenkie de Jong zai yi, Allah ko Pedri sai dai kalle shi. Abubuwa da yawa sai dai kalle shi, kamar yadda shi ma Pedri akwai abubuwa da dama wanda zai sai dai Frenkie kalle shi ma haka yake, yana ɗauke da nasa nagartan na musamman Frenkie de Jong ɗin, musamman idan kai amfani da shi a gurbin da yake so ko kuma gwada masa cewa ka yarda da shi. Ka tuna lokacin da yake Ajax ne, in ƙarya ka tambayi su Luka Modric jijji kwankwantar da su, yasa Federico Valverde ya hallaka kafar tasa ai. Shikenan yanzu kan kowa ma ya huta a cikin sansanin Barcelona. Kafin mu karkare, bayanai sun tabbatar da cewa yanzu ba mai tsaron raga Inaki Peña yana aiki ne tukuru domin ganin cewa ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Dan an bayyana cewa a makon da ya gabata sun yi wani mummunan muhawara. Yau muhawara ta ɗauki ɗumi tsakanin su shi da mai horas da 'yan wasan Barcelona Hansi Flick, wanda a ƙarshe bayanan sun tabbatar da cewa ba a karkare wannan muhawara ta hanyar da dace ba, kuma yanzu ya yi imanin cewa barin ƙungiyar ta Barcelona shine abin da ya dace a gare shi, kamar yadda rahotanni suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Gidansa ya ɓaci ne kuma gagara saka kansa a mataki mai kyau, ya aiki kamar ƙwararre, shine inda ya samu damuwa a cikin sansanin Barcelona. Amma da ya kwantar da hankalinsa duk komai zai wuce. Amma dai kai ma a ce mai tsaron raga wanda ya da daga jingine takalma na murzali da ya zo ci gurbin ka a cikin tawaga, abin kunya ne a gare ka kai ma. Tsakani da Allah, shi ya buɗe ƙofa da ya latti a wasanni da suka fafata a ƙasar Saudi Arabia. Wannan lattin ne sa shikenan Hansi Flick ya ce kai dan duniya ne, dama wataƙila yana da shirin ajiye shi kawai, sai ba shi dalilin da zai sa ajiye shi kenan. An wuce wajen yanzu ya magana ya riga da ya ƙare. Kai a daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai ko na kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.